Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryen mu kai tsaye. Mun gode.
Za ku iya samun mu a shafinmu na intanet wato www.muryarhouse24.com.ng.
Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta fara tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a babban ɗakin taro na ICC a birnin tarayya Abuja. Sai dai wasu bayanai da ke fitowa daga majiyar Murya House 24 na nuni da cewa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanar da cewa sai ranar Litinin za ta fara tattara sakamakon zaɓe da misalin ƙarfe 11 na safe. Kamar yadda ɗaya daga cikin wakilin Murya House 24 ya sanar mana, ya ce dalilin ɗage tattara sakamakon zaɓen saboda rikicin da ke faruwa a wasu jihohin ƙasar, domin sai a yau ne wasu ƙananan hukumomin suka gudanar da zaɓe a yau Lahadi. Wani dalilin shine ya kasa aka ɗage zaɓen, dole sai a gobe da misalin ƙarfe 11 na safe za a fara tattara sakamakon zaɓen. Ku ci gaba da kasancewa da Murya House 24 a shafinmu na yanar gizo www.muryahouse24.com.ng domin samun bayanai akan sakamakon zaɓe kai tsaye, ko ku biyo mu a shafinmu na YouTube a Murya House 24 TV. Mun gode.
Za ku iya samun mu a shafinmu na intanet wato www.muryarhouse24.com.ng.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.